Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazim. Yayi dama momi ce ta ce na kawo maka breakfast. Juyawa yayi yana faɗin, "Okay, kina iya ajiyewa kan dining." Haba ya Shazim, dan Allah wai me nayi maka ne a rayuwa kake wulaƙanta ni haka? Ko gaisuwa ta fa baka amsawa. Shigewa ya yi cikin bedroom ɗin ba tare da ya bata amsa tambayar da ta yi mishi ba, kamar ta fashe da kuka saboda tsabar baƙin ciki. Ta rasa me ta yi wa Shazim, ya tsane ta a duniyar nan. Kwata-kwata baya ƙaunar ta, ya tsane ta. Falo ta koma kan dining ta ajiye mishi haɗi da ficewa tana share ƙwalla. Tana shiga part ɗin su, ɗakin ta nufa. Kan bed ta faɗa, sai a lokacin ta fashe da kuka. Wanka ya yi sannan ya fice ba tare da ya ci abincin ba zuwa part ɗin Uncle Ahmad. Sai da ya gaishe da mama sannan ya wuce sama wurin Uncle Ahmad. Gaisawa suka yi, ya nufi bedroom ɗin Mansur. Tura ƙofar ya yi, bakin shi ɗauke da sallama. Zaune yake yana aiki cikin laptop, ɗago da kan shi yana kallon shi. "Ai na yi tunanin sai na zo tukun zaka tashi. Ai da aka zo ɗin. Kun yi waya da Hashim kuwa?" Girgiza kai Shazim yayi alamar a'a. "Ya kira ni ɗazu, yake ce min ya kira ka bai same ka ba. Na kashe wayata ne da zan yi bacci, mai bi ya kira ya ji a kashe. To ba mamaki, sai ka kira shi." Okay kawai ya ce. Wayar shi ya jawo ya yi dialing number Kairiya, tana picking ya ce, "Ki kawo mana breakfast ɗin Mansur." Yana gama faɗa ya yi rejecting ba tare da ya tsaya ya ji ma me Kairiya za ta ce ba. Kallon shi Mansur ya yi yana faɗin, "Ɗazu fa da su Fatima suka shigo mama ta ce su za su kai maka breakfast, suka ce sun baro Fina za ta kai maka. Bata kai maka ba?" "Ta kai." "To me yasa baka ci ba?" "Saboda bana jin yunwa lokacin." "Baka jin yunwa ko dai ba za ka ci ba saboda ita ta kawo? Wai me yasa kake haka ne Shazim? Dan Allah ka rabu da ni. Bana jin yunwa ne lokacin, yanzu kuma ina ji, shine kawai." Girgiza kai kawai Mansur ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya maida kanshi kan aikin da yake. Knocking ɗin ƙofar aka yi, ba da izinin shigowa Mansur ya yi. Kairiya ce ta shigo bakin ta ɗauke da sallama, hannunta riƙe da tire. Amsa mata sallama suka yi. Ƙasa ta ajiye tiren tana jawo center table ta ajiye gaban Shazim tana faɗin, "Ina kwana ya Shazim?" Da lafiya lau ya amsa mata. Tire ta ɗaura kan tebul ɗin ta yi serving ɗin shi. "Thanks," ya ce haɗi da ɗaukar spoon ya fara cin abincin. Ficewa ta yi daga ɗakin, a hankali yake cin soyayyen Irish kamar baya son ci, sai da ya ja time kafin ya kammala. Wayar shi da ke gefen shi ce ta fara ringing, ɗaukar wayar yayi yana duban mai kiran. Ami ce. Picking yayi haɗi da sallama ya ce, "Salamu alaikum." Amsa mishi sallamar tai tana faɗin, "Mutanen Abuja." Shafa sumar kanshi yayi yana faɗin, "Ina kwana Ami, lafiya lau, ya uncles ɗinka da ina?" "Suna nan lafiya. Kace ina gaishe da su, ina autata? Na kira ta a wayarta bata ɗauka ba, yanzu haka ta jefa ta wani wuri. To idan ka ganta ka ce ta kira ni." Da to ya amsa yana faɗin, "Ammi, ga Mansur za ku gaisa." Ya faɗa haɗi da miƙa Mansur ɗin wayar. Amsa yayi yana kara wayar a kunnen shi. Gaisa suka yi, Ammi na faɗin, "Mansur, ka yi mana hijira ko?" "A'a Ammi, aiki ne ya ƙirƙe ni." "Dama ku ai ba ku da wani excuse sai na aiki. Yaushe rabanka da zuwa Lagos?" "Insha Allah ina nan zuwa." "To Allah ya yarda, ka gaishe min da su babanka. Za su ji insha Allah." "To na gode," Ammi ta faɗa haɗi da yin rejecting. Miƙa ma Shazim wayar yayi, amsa yayi, yayi dialing number malam. Ringing ɗaya, biyu, malam yayi picking. Gaishe da shi Shazim yayi cikin kulawa ya amsa mishi yana tambayar ya Abuja. Sun ɗan jima suna magana, daga bisani suka yi sallama. Majid ya kira amma tana ringing ba a ɗauka ba. Mai da akalar kiran yayi kan Hashim, shi ma tana ringing ba a picking ba. Ajiye wayar yayi kusa da shi. Fira suka shiga yi da Mansur jefi jefi har lokacin sallar azahar yayi. Tashi suka yi suka ɗaura alwala suka fice. A main falo suka ci karo da Kairiya ta fito daga kicin. Mansur ne ya ce ta shiga part ɗin su ta kwaso kayan breakfast ɗin da ta kai ma Shazim. Da to ta amsa haɗi da nufar part ɗinsa. Ficewa suka yi zuwa masallaci, da aka gama sallah Mansur ya ce su shiga part ɗin Inna. Da sallama suka shiga part ɗin, ba kowa sai mai aikin Inna da ta fito daga kicin. Jin ana sallama, amsa musu sallamar sai tana gaishe su haɗi da cewa, "Inna ta shiga sallah yanzu." "Okay," Mansur ya ce. Suka samu wuri kan sofa suka zauna. Shazim wayar shi da ke cikin aljihu ya ciro yana ɗan daddanna ta. Fitowa Inna ta yi hannunta a riƙe da ɗan kwalinta, kanta duk furfura, an mata kitson zane guda shida, da yake tana da suma ba laifi. Kallon su ta yi tana riƙe da haɓa. "Ku kuma daga ina da wannan ranar?" Mansur ya ce, "Ina wuni Inna?" "Lafiya lau," ta amsa. Kallon Shazim da ke ta aikin dangwala waya Inna ta yi tana cewa, "Shi kuma wancan ya fi ƙarfin ya gaishe ni ko me?"
Ɗago da kanshi yayi yana kallon Mansur ya ce, "Ni wai?" Wani kallon rainin wayo Mansur ya yi mishi jin tambayar da yake mishi bayan ya san tun da Inna ta shigo ya san da shigowarta. Inna ta ce, "A'a, ba kai ba, mu ɗan rainin hankali." Murmushi Shazim ya yi haɗi da cewa, "An wuni lafiya? Ai ban san kin fito ba, ranki ya daɗe." Tsaki Inna ta ja tana faɗin, "Da ban wuni ba zaka ganna haka ne?" Da murmushi a fuskar shi ya ce, "Ai ban sani ba. Aikin banza shine kawai abin da Inna ta ce." Basu wani jima ba suka fice daga part ɗin. Da harara Inna ta raka su har suka fice. Parking space suka nufa, motar Shazim suka shiga, estate ɗin suka bari. Wajen Katsina kuwa zaune suke kan kafet bayan sun gabatar da sallar la'asar. Suna a nan zaune mom ta shigo ɗakin jikinta sanye da gown ta shadda white color, an mata kwalliya da black ɗin net. Hannunta riƙe da hijab da jaka, da alama fita za ta yi. Gaishe da ita suka yi, Aira na faɗin, "Mom, har kin shirya?" "Eh, na shirya, ku tashi ku je kicin. Baba Larai na can tana aiki, ku kama mata." "To mom, yaushe za ki dawo?" "Sai dare gaskiya, dan daga gidan Granny zan shiga gidan Safiya, sai dai dare." Aira ta ce, "Da na san zaki canza tun ɗazu muka shirya muka biki." "A'a, ko da kun shirya ba zan je ko ina da ku ba. Ku bari wani lokacin kun tafi." Hanyar fita mom ta kama tana faɗin, "Ku taso ku je ku kama mata aiki." Da to suka amsa suna tashi suka bi bayanta har compound suka raka ta. Abi suka samu tsaye jikin mota yana jiran mom. Tare za su fita, zai ajiye ta gidan Girani, shi kuma zai wuce gidan Dadi. A dawo lafiya suka yi musu sannan suka koma ciki. Kicin suka nufa wurin Baba Larai. Kama mata aikin suka yi suna ɗan hira. Sun ɗan jima suna aiki sai gab da magariba suka kammala. Ce ma Baba Larai suka yi ta tafi kawai za su gyara kicin ɗin da jera abinci kan dining. Da to Baba Larai ta amsa haɗi da ficewa ta nufi ɗakinta. Aira ta kai ma su Bala nasu dinner ɗin, Aima kuma ta jera kan dining sai da suka tabbatar sun kammala duk wani abu da ya dace sannan suka nufi ɗakin su domin yin sallah. Bayan sun gama sallah falo suka dawo, zama suka yi suna kallo har aka yi sallar isha. Ɗaki suka koma domin gabatar da sallar sai bayan sallar isha mom da Abi suka dawo. Dinner suka yi, bayan sun kammala su Aira suka nufi ɗaki domin bacci. Wayar Aira ce ta fara ringing, Aima cewa ta yi, "To ni sai da safe, dan na san in dai ya musu abu ne to ke kan ba yanzu ba." Duba mai kiran ta yi, Musu ab ne picking ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Hubby, barka da dare." "Barkan ki dai my love, ya gida?" "Lafiya lau." Cikin shauƙin soyayya suke wayar. A nan Mus'ab yake sanar da ita next week zai wuce UK, can ya koma da karatu. Aira kamar ta yi kuka don taso a ce suna ƙasa ɗaya da shi, ba ta son ya mata nisa. Ta dai yi mishi fatan alkhairi, sun ɗan jima suna waya daga bisani suka yi sallama. Shazim tsaye yake bakin window ya riƙe labule yana waya da A Hashim, fuskar shi a sake suke hira. A Hashim na cewa, "Saboda Mansur ne kawai zan shigo gobe, amma ba dan kai zan zo ba." "To ko yanzu ma kar ka shigo tunda ina nan. Kai dai kawai saboda Mansur, ai da ka yi zaman ka." Sun ɗan ɗauki tsawon lokaci suna hira sannan suka yi sallama. Ya juya kenan zai bar bakin window ya hangi wasu manyan trucks guda uku suna shigowa cikin estate ɗin, da alama ta ƙaramin gate suka shigo. Mamaki ne ya kama shi, waɗannan trucks daga ina kuma, menene suka ɗauko? Ya jima tsaye yana kallon truck ɗin har suka yi fakin a bakin babban store ɗin estate ɗin. Mutum uku uku ne suka fito daga cikin kowace truck, bayan truck ɗin da ke gaba suka nufa. Mutum biyu ne suka buɗe truck ɗin suka shiga miƙo ma sauran wasu manyan kwalaye suna shiga da shi cikin store ɗin. Barin bakin windon yayi ya nufi toilet ya ɗauro alwala, sallah ya gabatar. Ko da ya gama sallah ya jima a zaune kan kafet bai tashi ba. Tunani ya shiga yi game da kwalayen da ya ga masu truck ɗin nan na shiga da su cikin store. Shin kwalin menene kuma na waye? Ya jima a zaune har sai da ya fara jin bacci sannan ya tashi ya kashe light ɗin ɗakin ya nufi bed ya kwanta. Bai jima da kwanciya ba bacci ya awon gaba da shi. Washe gari kamar jiya Fina ta kawo ma Shazim breakfast, kamar yadda ya tsallake jiya bai ci ba haka ma yau bai ci ba. Ya nufi part ɗin Uncle Ahmad, a can yayi breakfast tare da Mansur. Fita suka yi shi da Mansur. A can Katsina kuwa zaune suke kan dining suna breakfast, kallon Abi Aima ta yi tana faɗin, "Abi, dan Allah idan zaka je gidan Daddy ka tafi da mu. Safiya ce yanzu, ku bari sai da yamma sai ku je." Aira ta ce, "Dan Allah Abi, muna so ne mi mata wuni." Girgiza kai mom ta yi tana faɗin, "Ku shikenan tunda aka ce ba school kafafunku suka daina zama wuri ɗaya." "Ba haka ba ne mom, mun jima ba mu je gidan ba ne." "Ba ma kun jima ba ku je ba, ina tunanin ko ranar Friday kun je gidan." Aima ta ce, "Dan Allah dai mom, Abi ne ya ce ku yi sauri ku shirya." Haɗe baki suka yi wurin cewa, "Yauwa Abi, mun gode." Da sauri suka bar dining area suka nufi bedroom ɗinsu. Abi ne a falo tsaye yana jiran su Aira. Mom ce ke saukowa daga stairs. Jikinta sanye da jallabiya baka. Wurin Abi ta nufo tana faɗin, "Basu fito ba ko?" "Eh, kin san su da shiririta. Tafiya zan yi, idan ya so daga baya Mudi ya kai su." "Afuwan Abi, ga mana." Cikin sauri suka taka stairs ɗin. Sanye suke da hijab har ƙasa onion color, ƙarasowa suka yi. Kallon mom Abi yayi.
Ya ce, "Sai mun dawo." "A dawo lafiya," ta yi musu haɗi da juyawa ta nufi kicin. Fita suka yi, Abi na gaba suna bin shi a baya har compound. Motarsa suka shiga, Aima na gaba kusa da Abi yayin da Aira take baya. Fira suke cikin kwanciyar hankali har suka iso gidan Dadi. Horn Abi yayi a bakin gate ɗin, mai gadi ya leƙo, ganin motar Abi ya sa shi komawa ciki da sauri ya buɗe mishi gate. Ya shiga ciki yayi fakin. Yana gama daidaita fakin ya kashe motar. Aira ce ta fara fitowa sannan sai Aima. Jiran Abi suka yi har ya fito suka shiga cikin gidan tare. Cikin falo suka shiga suna sallama, tsit falon yake babu kowa. Wurin Abi ya samu ya zauna. Su kuma suka nufi ɗakin Anti Rabi, sai ga ta fito tana amsa musu sallamar da suka yi. Gaishe da ita su Aira suka yi, da fara'a a fuskarta ta amsa musu sannan ta nufi wurin Abi. "Ya ina kwana? Lafiya lau, ya gidan?" "Alhamdulillah, mama na ciki ne?" Abi ya tambaya. "Eh, tana ciki. Bari na shiga mu gaisa." Da to Anti Rabi ta amsa. Tashi Abi yayi ya nufi bedroom ɗin Dadi. Zaune take kan sallaya ta gama sallar walha tana addu'a. Zama Abi yayi gefen gadon har sai da ta gama addu'a. Waigowa ta yi tana kallon Abi ta ce, "Muhammad, kai ne tafe?" "Eh mama, ina kwana? Lafiya lau, ya su Kubura?" "Suna nan lafiya, tana gaishe ki." Ina amsawa. Su Aira ne suka shigo da gudu suka nufi Dadi suna faɗin, "Dadi, mun yi kewarki." Ba su ƙarasa ba Abi ya dakatar da su da faɗin, "Lafiyar ku ƙalau kuwa za ku wani nufe ta da gudu haka salon ku danne mata ƙafafu bayan kun san fama take da su? Allah ya sa in ƙara ganin irin haka," ya faɗa cikin faɗa. Tsayawa suka yi suna kallon Dadi kamar za su yi kuka. Dadi ta ce, "A'a, da ka bar su ƙafafu ai sun yi lafiya, ba abin da za su min." "Kar ki ce haka mama, ji fa yadda suka nufe ki da gudu, wani lokacin jin su suke kamar wasu ƙananan yara. Duk da haka dai da ka bar su." "Ku zo nan," Dadi ta faɗa tana miƙa musu hannu. Matsawa suka yi kusa da ita suka zauna. "Ina kwana Dadi? Lafiya lau, ya gida?" "Lafiya ƙalau, masha Allah." Hira suka shiga yi da Dadi. Abi dai na zaune yana jin su, tashi yayi yana faɗin, "Mama, ni zan wuce. Zauna, ina son magana da kai." Komawa Abi yayi ya zauna yana faɗin, "To Allah ya sa lafiya." "Lafiya lau," ta faɗa tana kallon su Aira. Ta ce, "Ku ɗan ba mu wuri." Da to suka amsa haɗi da tashi suka fice. Dadi ta ce, "Dama magana ce akan ɗana. Tun ranar da na yi muku magana kai da Mustapha ban sake jin wani ya ce komi ba dangane da magana." Dan nisawa Abi ya sannan ya ce, "Haka ne mama, na je har garin naku amma ban samu wanda ya ce ya san inda ya koma ba. An dai ce min akwai wani abokin babansa da suke kasuwanci tare amma yanzu baya garin. Lokacin da bai da lafiya babban ɗansa ya zo ya tafi da shi. Sun dai faɗa min ɗan nasa yana Kaduna da zama." Hannu Dadi ta ɗaga sama tana faɗin, "Ya Allah, Allah ka bayyanar da shi." Hankalinta tashi yake duk lokacin da ta yi mafarkin Habiba. "Ban riƙe amana ba," ta faɗa hawaye na sauka a fuskarta. Lallashinta Abi ya shiga yi, hannu ya sa ya share mata hawaye yana faɗin, "Ki daina kuka mama, insha Allah za a gan shi, ki daina cewa ba ki riƙe amana ba, Allah ya gani yar Muhammad dole ne na ce haka, amanar yaron nan ta bar min, da a ce da ubansa ya nuna ba zai bar man shi ba, na ci gaba da kula da shi ina ziyartar shi, amma sai na fita batun shi, kaga kuwa ban kyauta ba. Ki yi haƙuri, komai zai wuce da izinin Ubangiji, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu ganin mun sami inda yake." "To Allah ya yarda, amin," Abi ya ce. "Muhammad, wayya jikin abokinka? Kwana biyu ba mu yi waya da Safwan ba da mahaifiyar shi, ban kuma tambaye ka ba." "Jiya mun yi waya da Safwan, ya sanar min da an kusa sallamar shi, ya nemi alfarmar a bar shi can wurin su. Ai gara ya yi zaman shi a can ko dan saboda azzaluman mutanen nan. Gaskiya a gani na gara ya dawo nan har Allah ya sa memorin shi ya dawo." "To Allah ya ƙara sauƙi, amma kana ganin idan ya dawo ƙasar nan mutanen za su bar shi ba za su ci gaba da bibiyar rayuwar shi ba?" "Haka ne, muddin suka san yana raye ba za su ƙyale shi ba. Ko da na ce ya dawo nan ba wai zai koma can ba ne, a nan zai zauna tare da mu har memorin shi ya dawo ya tuna da iyalan shi. Ta hakan ne za mu iya samun sa'a a kansu, amma idan yana can ba lalle ne ya iya tuna baya ba. Gaskiya hakan shi ya fi, don ya ji jiki, da da ƙwarar kwana da tuni sun kashe shi, kuma yadda ya manta da abin da ya faru za su iya ƙara cutar da shi muddin ya koma." Dan nisawa Abi yayi ya ce, "Haka ne, shi da yake mahaifin Safwan kwanan shi sun ƙare shi yasa suka samu galaba a kan shi har suka kashe shi. Insha Allah Allah zai tona asirin su. Amin, burina kawai ya dawo cikin hayyacin shi ya tuna da baya. Amin, Allah ya bashi lafiya." Da amin Abi ya amsa. Sun ɗan jima suna tattaunawa akan abokin Abi, daga baya ya yi ma Dadi sallama. Balo Dadi ta nufa wurin su Aira da Anti Rabi. A can Abuja kuwa zaune yake kan kafet a falo yana aiki a laptop. Wayar da ke kan hannun sofa ce ta fara ringi, jawowa ya yi haɗi da duba mai kiran. Murmushi ya yi ganin A Hashim, picking ya yi tun kafin ya ce wani abu. A Hashim ya ce, "Hi man, gani a bakin gate ɗin estate, ka san halin security ɗinku da baƙar tambaya. Kai kuma tambayar ce baka so, ni dai ka kira su, bana son surutun su." "Ai kuwa sai dai kai ta tsayuwa, dama ba ka ce wurin Mansur ka zo ba, to me ya hana baka kira Mansur ɗin ba?"
Shi sai ya kira su. Ok, dan na kira ka shine zaka ɓata min lokaci? Allah ko ka kira su su bar ni na shigo ko na koma inda na fito. Yau ka koma. Kashe wayar A Hashim yayi ba tare da ya ce komai ba. Nambar ɗaya daga cikin security ya kira yana faɗin, ɗan rainin hankali, yana iya komawa. Picking security yayi yana faɗin, "Good evening, sir." Ba tare da ya amsa gaisuwar ba ya ce, "Friend ɗina na waje, ku bar shi ya shigo." "Okay sir," security ya faɗa. Security ne ya nufi motar A Hashim da ke bakin main gate. Bakar mota ce ƙirar Ferrari 250 ta sha tinted. Security na ƙarasowa, hannu ya sa ya yi knocking windon motar. Sauke gilas aka yi a hankali, arba na yi da kyakkyawar fuskar Dr. Abdullah Muhammad A Hashim, bi ma'ana ya Abdullah. Sanye yake da farin yadi, ya sha ɗinkin zamani. Kallon security ya ce, "Barka da aiki." "Alhamdulillah, dama yallaɓai Shazim ne ya ce ka shigo." "Okay kawai," ya Abdullah ya ce. Reverse ya yi ya nufi cikin estate ɗin. Direct part ɗin Uncle Ahmad ya nufa. Parking ya yi a parking lot. Daidaita parking ya yi, wayar shi ya ciro daga aljihun gaban rigar shi. Namban Mansur ya lalubo haɗi da dialing. Bugu ɗaya Mansur ya ɗauka yana faɗin, "Ka iso ne? Kana bakin gate?" "Gani a parking space, na shigo ciki." "Okay, ai da ka shigo. Ka fito dai mu shiga tare. Ka ji ka sai ka ce estate ɗin baƙonka ne." "Gani nan zuwa." "Okay," ya Abdullah ya ce haɗi da yin rejecting. Fitowa ya yi daga cikin motar ya jingina da ita yana jiran isowar Mansur. Bayan kamar saƙon 10 sai ga Mansur ya fito parking uniform. Yana isowa suka yi hugging ɗin juna cike da farin ciki. Mansur ya ce, "Barka da zuwa, ya Keti?" "Keti alhamdulillah, ya su Abba da Mama?" "Lafiya lau suke, kwana da yawa." "Alhamdulillah, ka kira Shazim kuwa?" Mansur ya tambaya. Ɗan yatsa ne fuska ya Abdullahi yana cewa, "Rabu da ɗan rainin wayo kawai." Murmushi Mansur ya yi yana cewa, "Ai kun fi kusa dama can, ku sababbu ne, sai dai in ba ku haɗu ba. Mu shiga daga ciki gaisa da mama, mun tsaya a waje muna ta surutu." "Okay," ya Abdullah ya ce. Ciki suka nufa, main falo suka shiga, bakin su ɗauke da sallama. Kairiya ce da su Fatima a falo, jin sallamar su yasa su waigowa. Ware idanu Fatima tai tana faɗin, "Ya dakta a Abuja, unbelievable." Tare ta Mansur yayi yana faɗin, "Yau ina ganin ikon Allah, hugging ɗinsa zaki yi a gabana?" Dukar da kai Fatima tai tana faɗin, "A'a yaya, na yi missing ɗin sosai." Binta da wani kallo Mansur yayi yana faɗin, "To sannu," ya Abdallah ne ya ce. "Rabu da shi kawai, Fatima." Matsowa ta yi kusa da shi ba tare da ta yi hugging ɗin shi ba ta ce, "Ya dakta, na yi mamaki sosai. Dama kana Abuja shine ko ka faɗa min za ka zo bayan ka san ina Abuja?" "Sorry Fatima, na ƙi faɗa miki ne don na yi surprise ɗinki. Ya kiki?" "Lafiya lau yaya, amma a nan za ka kwana ko?" "A'a, an jima zan tafi." Bubbuga ƙafa Fatima ta shiga yi, "Haba dan Allah yaya, gaskiya nan za ka kwana." Muryar Kariya suka ji tana cewa, "Wato ya Abdullah, Fatima kawai ka gani ko har muke gaishe da kai ni da Sa'ada baka ji ba." Murmushi yayi, "No, ba haka ba ne Kairiya, ya kike, ya kwana da yawa?" "Lafiya lau Abdullah, ya hanya?" "Alhamdulillah." "Ya Abdullah, ni ma kenan baka ganni ba ko?" Sa'ada ta faɗa tana turo baki. Sa'adatu sa'ar mata, ya gida? "Lafiya lau, ya Keti da Sumom?" "Suna nan lafiya." Mansur ne ya ja hannun shi yana faɗin, "Mu shiga ciki ka zauna, idan ka biye musu za ku kwana ne a tsaye." Bin bayan Mansur yayi har cikin falo, zama yayi kan sofa kusa da shi. Fatima ta zo ta zauna, sai sakin murmushi take kamar gonar auduga. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba da ganin ya Abdullah. "Sa'ada, shiga ki kira mama," Mansur ya faɗa. Da to ta amsa tana nufar bedroom ɗin mama. Tashi Kairiya ta yi zuwa kicin, ruwa da lemo ta kawo mishi. Sake komawa kicin ɗin ta yi, sai ga ɗauke da wani bowl cike da yankakkun fruit ta ajiye gaban shi. "Thanks," ya ce haɗi da ɗaukar ruwa ya sha. Fitowa Sa'ada ta yi, mama na bayanta har suka iso falo. Zama ta yi kan sofa. "Abdullah, yau kai ne a garin namu?" "Eh mama, ina wuni? Na same ku lafiya?" "Lafiya lau Abdullah, ya su momi ku da uncle ɗinka?" "Lafiya lau suke, masha Allah." Tashi mama ta yi ta koma ɗakinta. Kairiya ma tashi ta yi ta dalilin kiran wayarta da aka yi. Ya rage falon daga Mansur, Abdullah, Fatima da kuma Sa'ada. Sai zuba mishi fira Fatima take, wani ya bata amsa, wani kuma yayi murmushi. Sun ɗan jima tare da su Fatima har aka fara kiran sallar magariba. Sannan suka shiga ɗakin Kairiya domin gabatar da sallah, su kuma suka nufi masallaci. A can ya Abdullah suka haɗu da Shazim, yi yayi kamar ma bai gansu ba. Murmushi kawai Mansur yayi yana girgiza kai. Ya san Shazim yana wannan fushin ne saboda Abdullah. Bayan an sallame sallah suka fito daga masallacin. Tsayawa suka yi har sai da Uncle Ahmad da Uncle Ibrahim suka fito. Abdullah ya gaida su, suna tambayar shi mom da Abi suna nan lafiya. Uncle Ahmad ya ce, "Masha Allah, ya uncle ɗinka?" "Yana nan lafiya, ina gaishe da shi." Uncle Ahmad ya ce tafiya suka yi shi da Uncle Ibrahim, sai a lokacin Abdullah suka gaisa da Shazim. Tafiya suke, Shazim na faɗin, "Ai na yi tunanin tuntuni ka tsufa da komawa gidan uncle. Ɗan rainin wayo, ai ba dan kai na shigo ba. Ko ma dai me, sannan ka da zuwa, ya hanya?" "Yauwa alhamdulillah, ya kwana biyu?" "Alhamdulillah," ya faɗa a daidai time ɗin da suke kawowa part ɗin.
Su Shazim. Ciki suka shiga, ba kowa a falo. Dama Shazim ne kaɗai ke zama a falon. Nurai da Man tun ranar da suka zo ya koma part ɗin Uncle Ahmad da zama. Direct sama suka nufa part ɗin Shazim. A falo suka yada zango. Abdallah na cewa, "Wai Shazim, yaushe zaka je Katsina?" "Zan je insha Allah, amma saboda Mom da Abi zani, amma ba dan kai ba. Ya kamata dai har yanzu Mom bata san ka ba, gara ma Abi kun taɓa haɗuwa sau ɗaya." Mansur ya ce, "Gaskiya ba kyauta ba. A ce duk tsawon shekarun nan baka taɓa zuwa Katsina ba, gaskiya na yi mamaki." Shazim ya ce, "To ni dai ya isa haka, kar ku cinye ni. Katsina dai to za ni insha Allah." Allah ya yarda, suka faɗa. Fira suka shiga yi ta yaushe gamu. Sai da aka kira sallar isha sannan suka tashi suka nufi masallaci. Bayan sun fito daga masallaci, part ɗin Uncle Ahmad suka nufa. Suna tafiya Shazim ya ce, "Amma za ka kwana nan ko?" "A'a, komai dare sai na koma gidan Uncle. Please ka kwana a nan. Sai ranar da ka je Katsina sannan zan kwana nan." Shazim ya ce, "Kai ka sani kuma wannan, kar Allah ya sa ka kwana." Time ɗin da suke shiga cikin main falo kamar ɗazuma Fatima da Sa'ada suka samu a falo suna kallo. Sallama suka yi, amsa musu sallamar suka yi. Sama Mansur ya wuce ya bar su a falo. "Ya dakta, har na yi tunanin ka tafi," Fatima ta faɗa. "Ina nan ban tafi ba. Zaka kwana nan ɗin?" "A'a, yanzu zan tafi. Dan Allah ya dakta, dan Annabi ka kwana." Sa'ada ma ta ce, "Please yaya, me yasa ba za ka kwana ba?" "Ba komai Sa'ada." Fatima ta ce, "Please ya Shazim, ka sa baki dan Allah ya kwana." Fatima ta faɗa tana kallon Shazim da buɗar bakin shi sai cewa yayi, "Idan ya kwana wani abin zai miki ne?" Girgiza kai Fatima ta yi tana faɗin, "A'a, kawai dai na ga mun daɗe ba mu haɗu ba. To tunda babu abin da zai miki, kar ki damu mutane." Kwalkwal Fatima ta yi da idanu alamar kuka. Kallon Shazim Abdullahi yana taɓe baki yana faɗin, "Kar ki damu, zan dawo gobe insha Allah. Please ka kwana dai dan Allah." "Shikenan Fatima, zan kwana saboda ke." Taɓe baki Shazim yayi yana faɗin, "Aikin banza." Abdullahi ya ce, "Wannan kuma kai ta shafa, ɗan rainin wayo." Tashi Fatima ta yi suka je kicin ita da Sa'ada. "Wallahi ka ji kunya, wai Fatima za ta saka ka kwana. Ina ruwanka kuma?" Tsaki Shazim ya ja yana faɗin, "Girma dai ya faɗi." Ya daɗe bai faɗi ba. Mansur ne ya fito, "Ina ta jiran ku ku shigo, na ji ku shiru." Tashi suka yi suka bi bayan Mansur ba tare da sun ce komai ba. A falon shi suka zauna. Hira suke yi cikin kwanciyar hankali. Knocking suka ji. "Wane?" "Fatima ce." "Okay, shigo kawai," Mansur ya faɗa. Turo ƙofar suka yi ita da Sa'ada, kowanne hannunsa ɗauke da tire. Kan center table suka ajiye. Fatima na faɗin, "Ya dakta, ga dinner." "Thanks," Abdallah ya ce. Ficewa suka yi ita da Sa'ada. Mansur ne ya yi serving ɗinsu. Kan kafet suka zauna suna cin abinci. Da suka gama, Mansur ya kira Fatima ta zo ta kwashe dishes ɗin. Fira suke yi ɗan taɓawa sai wurin ƙarfe 9:30 suka yi Mansur sallama suka nufi part ɗin Shazim. Suna tafe suna fira suna kawo bakin part ɗin su Shazim. Mota ce ta shararo gudu ta shigo estate ɗin ta ƙaramin gate. Bin motar suka yi da kallo har ta yi parking a part ɗin Uncle Ibrahim. Mace ce ta fito daga motar, jikinta sanye da hijab har ƙasa, fuskarta da face mask. Cire face mask ɗin ta yi ta zo gaban su za ta wuce. Taɓo Shazim Abdullahi yana faɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.